Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, inda zamu je kai tsaye zamu kawo muku wani application mai matuƙar amfani wanda zai taimaka mana wajen kallon bidiyoyi free kamar a irin su YouTube, Instagram, TikTok har ma da Facebook. So wannan application gaskiya application ne mai matuƙar amfani, kuma application ne wanda ba wani kila wakala akan shi. Wani lokaci zaka gani an ce ma ga free data, free data, free data, so amma zaka ga baya amfani. So amma idan kana so ka tabbatar da ingancin wannan, sai ka ya idan mun gama nuna maka yadda zaka yi amfani da application din, zaka iya cinye datar da ke kan wayarka, ka tabbatar baka da kowane MB, sai ka jarraba wannan aiki, ka shiga kuma YouTube ka kallo ba tare da wata damuwa ba, ko Instagram ko TikTok ko ma laki da dai sauran kafafen sada zumunta. Wannan application din kuma abin da ya kamata ku ƙara sani akan shi shine yana ba kowannen mu dama, kamar misali mai amfani da MTN ko Zain ko Etisalat ko Glo, duk wanda kake amfani da shi a cikin wannan layin da muke amfani da su a Najeriya, zai baka damar samun MB adadin yanda ya sawwaka a layinka. Kuma ba iya Najeriya ba, har ƙasashen mu na ƙetare misali suna da damar cin wannan garaɓasa, ko da a ce ba a Najeriya kake ba. Insha Allah za ka mora wannan application kafin su rufe kayan su. A yanzu da farko bara mu je Play Store domin nuna muku misali yanda za ka sako da wannan application. A sunan wannan application ɗin shine abun nan Stark VPN Reloaded. So amma yanzu ba za mu shiga cikin sashin mu rubuta muku sunan shi da kuma nuna maka yadda za ka sako shi. Idan ka shiga ka rubuta yanzu gashi nan ma ya appearing a sama, Stark VPN Reload, gashi nan a sama. Bara mu shiga. Yanzu gashi yayi appearing, ya nuna mun an open. So ya nuna mun open ne saboda mene? Saboda ni dama na riga na installing din shi, kuma a halin yanzu ina amfani da shi. Kuma idan bana da data, nakan shiga ne kallo free da shi yayin da na seta misali yanda ake setawa. So yanzu misali, amma kai idan baka da shi ka shigo nan, zai nuna maka installing ne saboda baka da shi. Ba kun ga yanayin abubuwan shi gaskiya suna da kyau, da review din shi da mutanen da suka yi downloading, more than 1 million people sun sako da shi. Kako da ashe ba mai kyau ba ne, da ba za ka ga mutane suna cincirin da sakowa da shi ba. A to yanzu misali idan ka yi installing din shi, ga dai sunan shi nan kamar da kuke gani, a sai kai free misali, to ka mallake shi kenan. Sai mu je mu nemo inda application din yake. So yanzu gashi nan kamar yanzu, yawa, to na riga na shigo ciki yanzu. Yanzu kamar yadda kuke gani, idan ka shigo fuskar da zai nuna ma kenan, amma kai zai ɗan nuna ma kila ka ɗan sa sunan ka ko wani abu makamancin shi idan farkon shigowa ne kai. So duk dai saitin da ya nuna ma sai ka saita ka shiga ciki. Yanzu kamar yadda kuke gani, idan kuka duba sama nan za ku ga gashi nan an sa tutar Najeriya, an sa NGMTN 100 MB daily. Ni abin da nake samu kenan, ina samun MB 100 ne a kowace rana. Kaga misali MB 100 dai, alhamdulillah, dan bidiyon da zan kalla dai dan wucin gadi, Allah na tuba, MB 100 ai zai ishe ni. To kai zaka iya samun fin haka. So idan ka zo nan, bayan ka gama abubuwan da zaka yi, sai ka shiga nan wajen, domin kuwa kowace ƙasa da tutanta kuma da irin layukan da take amfani da su. Saboda haka dole ne ka seta irin ƙasarka da kuma layin da kake amfani da shi. To misali idan ka zo nan jerin ƙasashen nan, ka yo ƙasa, yanzu ga shi kun ga tutocin Najeriya nan. Yanzu misali mai Nine Mobile gashi nan irin abin da zaka na samu, sannan mai Airtel gashi nan irin abin da zaka na samu, mai Glo gashi nan shi ma da irin abin da zaka na samu, mai MTN kai ma ga kana. So a MTN kun gani yanzu ina tsarin 100 MB ne, amma zaka iya shiga ko irin 500 MB ko ma only TikTok, kai duk da yanda kake so dai. Idan ka shigo nan zaka saita, sai ka ɗau ƙasar da kake ciki. Idan Najeriya ne ka ɗau Najeriya, idan wata ƙasar ce ka ɗau wata ƙasar, ko ma dai ya zaka yi dai ka saita ƙasar ka. Sannan kuma ka tabbatar ka ɗauki layin da shi kake amfani. Idan Zain ne to ka sa Zain, idan misali Glo ne ka sa Glo, idan Nine Mobile ne ka sa Nine Mobile, idan kuma MTN ne shi ma dai ka sa MTN. To sai ka fita. So yanzu misali ka riga ka saita abinka, za su rubuta maka irin adadin da abin da za su na baka, kamar yadda suka rubuta min 100 MB a nan daily. So nan wajen wannan jan da kuke gani, wannan cycle din na ja, nan ne wajen kunnawa da kashewa. Yanzu idan kuka duba nan ya rubuta min not connected. Not connected yana nufin application din yana kashe ne, ma'ana ba a yi connecting din shi ba, ma'ana yanzu baya aiki, ina amfani ne da data na. So amma duk yayin da misali ka danna shi misali kamar haka, yanzu kun ga ya sauya ya koma green. Yanzu ya rubuta min yana waiting for network, saboda mai? Saboda data na tana kulle. Yanzu misali bari dan buɗe data saboda ai an ce gani ya kori ji. Yanzu kun ga ya rubuta min connected.
Ku ɗan yi haƙuri, suna ɗan yin tallace-tallacen su ne, kun san su ma hakan riba ne a wurin su. Yanzu kun ga kamar yadda kuke gani, inda za ku lura da kyau daga hannun hagu za ku ga upload, gashi nan MB yana tafiya. To yanzu misali ko da ban da data a wannan wayar yanzu, ko da na shiga YouTube na ɗan kalla bidiyo a yanzu, ta iya yiwuwa su yi amfani da data na, saboda haka ba amfanin shiga. Amma yanzu kai idan baka da data, amma ka sani idan akwai data a wayarka, to da data ka za a yi amfani, amma idan ba data to za ka shiga kai kallon ka lafiya lau insha Allah, ba wata damuwa. Alhamdulillah, kan mu ja ku da nisa, wannan shine abin da bidiyon mu na yau ya kumsa. A ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Wanda bai mana subscribing ba, please ya daure ya mana, wanda kuma ya mana ci gaba da bibiyar mu, da Allah kai kuma da ku mana liking din wannan bidiyo, domin kuwa liking din bidiyo yana matuƙar taimakawa zuwa yaɗuwar shi zuwa ga sauran al'umma. Muna godiya, sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.